Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kin tabbata bayan hakan ba wani abu? Eh, na tabbata. To ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai ya kusa dawowa daidai da izinin Ubangiji. Domin tuni SBI Police ɗin da muka saka kan jagorantar wannan binciken, tuni sun fara gudanar da aikinsu. Lokaci kaɗan kawai suke so mu ba su, za mu samu feedback mai kyau daga gare su. Amin amin, Allah ya amince, na gode sosai da sosai. Amma bayan haka ina son in yi magana da ke cikin tsanaki da fahimta. Ina son bayan komai ya ɗan natsa ki kai ni wajen ahalinki. Ina nufin wasu danginku, domin ina son in shigar da maganar aurenmu a wajensu. Katse shi ta yi da hanzari tana mai miƙewa tsaye. Aure kuma a cikin irin wannan yanayin? Ta ya za in yi aure ba tare da bayyanar daddy na ba? Gaskiya ba zan iya ba. Kin ga, ki natsu, ba wai ina nufin mu yi aure kafin daddy ya bayyana ba. A'a, ina son in shigar da maganar aurenmu ne kafin lokacin don gudun wani abu kar ya faru a nan gaba ko ma a ce zan rasa ki, shi ya sa na ce ina son ganawa da su. Ko ma yaya ne, ni ba zan yarda da wannan zancen ba. Ka yi haƙuri. In dai daddy na bai bayyana ba, ba ni ba maganar aure, don haka ka ga tafiyata. Kin ga Shuraima, ki dakata ki fahimce ni, ba abin da nake nufi kenan ba. Shuraima, Shuraima. Haka ya yi ta kiranta ba tare da ta tsaya ko ta juyo ba, balle har ya sa ran za ta saurare shi. Kin ga, kin gyara mata kwanciyar yadda ya kamata kafin ki fito daga bedroom ɗin ko? Umma ta tambayi Mom Nafisa. Eh, har ƙarfin gudun AC da ɗakin na rage. Mu gani ko zuwa anjima za ta samu sauƙin halin da take a ciki. Ba laifi, hakan ya yi kyau. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan jarabawar da ta riske mu lafiya. Amin summa amin. Amma me Zinat ɗin ta ce game da jikin Jadda Karimar? Sai da Mummy Nafisa ta gyara zamanta a saman kujerar da take kana ta ce, cewa ta yi depression ne kawai, amma da izinin Allah za ta samu lafiya. Da zarar allurar da ta yi mata ta sake ta, za ta farka kuma za a samu sassauci. To Allah ya sa hakan ta kasance. Amma wannan wane irin tashin hankali ne da bala'i? Daga wannan sai wannan? Me mama ta yi ma Baba Waziri ne har haka da yake nuna mata irin wannan zazzafar tsanar? A ce mutum ko da wasa baya ƙaunar ta, bai ƙaunar ahalinta da kuma tsatsonta gaba ɗaya. Ai wannan ba baƙon ko sabon abu ba ne ga duk wani ɗa ko ‘ya da Jadda Karima ta haifa ko yake a cikin masarautar nan. Kin sani, ni ma na sani, tun muna yara ba ƙaunar mu yake ba. Kar ma lokacin da aka haifi marigayi Muhammad Ali. Don duk a zaton shi da tunanin shi ba za ta taɓa haihuwar ɗa namiji ba. Sai ga shi an haife shi har ma da ƙarin wani a gaban shi. Shi ya sa ya yi treating ɗinmu tamkar ba jininsa muke ba. Kai, a lokacin na ga tsantsar tsanar da yake yi mana muraran. Sai dai ko kin manta ne, amma ai mun ga rayuwa. Yacce ka san wasu bayi. Don ma mai martaba na biyu yana raye a lokacin. Shi kaɗai ke tsawatar masa mu samu salama. Mummy Nafisa ce ta ƙarfe zancen da cewa, i to gaskiya ba komai nake iya tunawa ba, amma ni wallahi ba lallai in iya bin waɗannan tarin dokokin da ya shimfiɗa ba. Mai yiwuwa ma in ɗauke Jadda Karima da shi Irfan ɗin mu bar musu masarautarsu. Mu koma can Abuja sai su aikata duk abin da suke so. A'a, ke ma kin san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kin manta ni yayarki ce ina sama da ke? In har ɗaukar nauyin Jadda Karima ne da Irfan shi ne maslaha, ai a hannuna yake. Wurina ya kamata su zauna a Lagos ba wurinki ba, cewar Umma. Kusan a lokaci guda ƙirjin Shuraima da Zinat ya buga, waɗanda suke zaune daga can gefe. Kasancewar duk mutanen da suke a cikin gidan suna zaune a living room ɗin gaba ɗaya. Ana ta jimami a kan rashin lafiyar Jadda Karima. Hankalinsu ya tashi matuƙa, duk tunani ɗaya ne a ransu da zuciyarsu. Ta yaya hakan za ta faru? Kuma yaushe ne burinsu zai cika na rayuwa ta dindindin mai ɗorewa, ko in ce ta har abadan da Irfan? Muddin ɗaya daga cikin Umma da Mummy Nafisa suka ɗauke su Jadda Karima, me kuma zai iya faruwa da shi in ya koma rayuwa a ƙarƙashin ikon wani daga cikinsu? Barista Junaid ne ya matsa daga ɗan saurinsa da son dakatar da jayayyar da ke ƙoƙarin ɓarkewa.
Tsakanin Umma da Momi Nafisa. Don Allah duk ku dakata da wannan maganar. Kun san ba ma yarda za a yi hakan ta yiwu ba. Kar ma ku bari wannan zancen ya fita waje ko da ko kunnen Mai Martaba ne. Domin shi ne namiji babba guda ɗaya da kuke da shi kuma shugaba. Don haka nauyin kula da su duk a kan shi ya rataya. Beside, ni ban ga wani dalilin da zai sa ku ce za ku bar masarautarku wanda a kaf cikinta ba wanda ya kai ku cancanta ko ƙarfin iko. Yawwa, ni ma abin da yake a raina kenan. Cewar Arab da ke zaune daga gefe. Na sani Baba Waziri bai kyauta ba. Ba inda na taɓa ganin ana irin wannan rayuwa. A ce mutum bai da lafiya yana buƙatar taimako cikin gaggawa, amma ƙiri-ƙiri ka yi ruwa ka yi tsaki ka hana, kuma ba kuɗinka ba, ba na wani naka ba. Kai ko da Nawil kaɗai ƙaramin cikinmu zai iya ɗaukar nauyin kuɗin da za a kashe wajen kulawar da za a ba ya Irfan har zuwa sanda zai warke. Na fi tunanin da akwai wani abu a cikin ranshi, amma ba haka nan ya sa ya aikata abin da ya aikata ba. Ai wannan a bayyane yake a fili cewar yana da wani mugun nufi a ɓoye a ƙasa. Sai dai mu yi fatan ko ma meye Allah ya maida masa da nufinsa. Mu ba za mu neme shi da sharri ba domin shi sharri ɗan aike ne, ga mai shi yake dawowa. Gunguro wheelchair ɗin da yake zaune a kanta ya dawo tsakiyar living room ɗin yadda kowa da kowa na cikinta zai iya ganin shi da jin abin da zai faɗa. Cikin yanayinsa na mai in'ina ya fara kiran sunayensu yana jerowa ɗaya bayan ɗaya. Kana ya ɗora da cewa, ni dai dan ta ni ne za a riƙa wannan tashin hankalin? Wallahi na haƙura, ba na buƙatar in warke. Ba dole sai na taka ƙafata ba. Kuma ina jin daɗin rayuwata a haka. Ina farin ciki ga ni ga ku muna rayuwa a muhalli ɗaya. To meye kuma na tashin hankali? Gwara kawai a ƙyale shi. Da sauri Zinat ta matso kusa da shi tana mai rufe masa bakin shi da hannunta. Muryarta har rawa take tana cewa, ya Irfan, don Allah ka yi shiru ka daina faɗar haka. Gaba ɗaya nan wurin ba son ganinka a cikin irin wannan yanayin muke ba. Za mu iya mai yiwuwa kuma mu jure kowane yanayi ma damar za ka ƙi fita a cikin wannan yanayin. Kai kawai yake girgizawa wanda yake nuni da yana son dakatar da ita tun kafin ta idasa faɗar abin da take so, amma ta ƙi har sai da ta kai ƙarshe. Hannun shi ɗaya mai lafiyar ya sa ya cire hannunta da ke saman bakin shi da nufin ya sake cewa wani abu. Barista Junaid ne ya katse shi da cewa, ka yi shiru don Allah ya Irfan. Don haka don ba ka san komai na cikin gidan nan ba. Kuma wannan kaɗan ne daga sharrin maƙiya. Don haka ka bar mu mu ƙwaci 'yancinmu na shekara da shekaru da muka rasa. Rasa kuma me zai ce wanda hakan ya sa dole ya ja bakinsa ya yi shiru duba da goyon bayan da suka samu a wajen su Momi Nafisa, tunda ba su ce komai ba a kan zancen. Kenan gara ya shirun shi ne ya fi a'ala a gare shi. Sai ma komawa baya Umma ta yi kan bayanin Momi Nafisa da ta yi tun ɗazun kafin Irfan ya ce komai. Kin yi gaskiya Nafisa. Ba za mu ce mishi komai ba kuma ba za mu aikata komai ba domin abin da yake so kenan. Za mu jira har Jadda Karima ta samu sauƙi saboda na fahimci ya yanke hukuncin nan ne a matsayinsa na shugaban wannan gidan, ba wai da girman rawanin da ke kan shi ba. Kun ga kenan dole da akwai sharrin da yake ƙoƙarin bin bayanmu da shi. To ai a banzan kenan, kuma in ya san wata ai bai san wata ba. Tunda kowa ya sani shi kanshi Mai Martaba Habibullah haƙuri yake da shi a matsayin shi na ƙanin mahaifinsa. Mom kuwa tare da Shuraima da Manur 'yan kallo suka zama, kasancewar rikici ne na cikin gida. Ba abin da za su iya cewa game da shi sai fatan samun sauƙin a gurin Allah kawai. Momi Nafisa ce ta juyar da kallonta saitin Nahid da tun ɗazun yake zaune ba tare da ya iya cewa komai ba sakamakon ɓacin ran da Baba Waziri ya saka shi na hukuncin da ya yanke kai tsaye. Kai, lafiyarka kuwa? Jibi yanda jikinka yake ta rawa, kuma ina ɗan uwanka yake? Ta tambaye shi. Barista Junaid ne ya saurin matsawa kusa da shi yana mai janyo shi jikinsa. Ai ko kasa motsa shi ya yi, ga shi ya sa hannayen shi ya riƙe ƙafafunsa. Yana daga zaune a kan kujera ya dai takura kansa. Idanuwansa sun yi jajawur, ga jijiyoyin kansa duk sun tashi. Da ƙyar Arab da Junaid suka iya kai shi ɗakinsa. Muryar Umma har rawa take wajen son yin magana da Zinat, daga ƙarshe sai kamo hannunta ta yi ta riƙe gam. Sannan ta samu damar yi mata magana. Samo allurar bacci ki masa, wataƙila ma samu sauƙin wannan tashin hankalin kafin ya farka. Domin ina da yaƙinin idon Baba Waziri a wannan yanayi To sai dai Allah ya ƙwace shi, amma ba mutum ba. Da sauri Zinat ta nufi ɗakin nata har tana haɗawa da gudunta. Kowa hankalinsa ya tashi domin kuwa ya kusa shekara 3 rabonsa da shiga cikin irin wannan yanayi. Allah ya yi sa mutum ne mai fushi da zuciya, in abin ya motsa ba kyan gani. Allah ya taimake sa ana yi mishi allurar bacci ya kwashe shi cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan suka fito gami da jawo masa ɗakin. Ko da suka fito ba wani zama suka yi ba, nan suka fara ƙaƙƙabin inda Nawil ya shiga. Har ran Umma ya ɓaci ta fara faɗa. Ku ko an yi taron tsintsiya ba shara. A ce ɗan uwanku ya fita ya bar gida, a ce cikinku ba wanda ya san inda ya tafi ko ya ga fitar shi, to in wani abin ya same shi fa? Kasa cewa komai suka yi, Arab ne ya yi ƙarfin halin cewa, ni dai kamar na so ganin shi sanda zan shigo. Shi kuma yana niyyar fita, hannunsa riƙe da key ɗin mota, da alama dai yana sauri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Moto mai ya haɗa Nawil da moto a wannan garin? Kuma ina za shi? Mummy Nafisa ta katse shi. Ƙarar buɗe ƙofar da ke kusa da su ce ta ɗan ja hankalinsu gami da dakatawa, suna mai tsirawa wurin ido. Kusan duka tare tashin hankali ya riske su sakamakon ɗora idanunsu a kan Nabila da suka yi. Tuni ta cire drip ɗin da aka sa mata a madadin abincin da ba ta samun ci. Ta barbaza gashin kanta tamkar sabuwar mahaukaciya. Ko tsayuwar kirki ba ta iya yi balle a kai ga tafiya, saboda daɗewar da ta yi tana fama da jinya. Kan Umman Junaid ta yi gadan-gadan har tana ƙoƙarin faɗuwa, da sauri Mom ta riƙo ta, sakamakon ita ce wacce ta fi kusa da ita. Amma ba ta yarda ta tsaya ba sai da ta dangana da inda take. Ta riƙe ƙafafunta ƙam tana cewa, "Adda, ina ɗiyata take? Wacce kika ƙwace min bayan na gaya muku ni na haife ta da cikina. Ina kika kai min ita? Tana ina?" A hankali take maganar tana yi tana hutawa, amma daga ƙarshe ta ƙarasa maganar cikin ƙaraji gami da haɗawa da waige-waige. Ma'anar kuwa bayan Zinat ta koma ta lafe domin sam ba ta so ta ganta, gudun kar ta ganta kar ta shiga wata sabuwar matsala. Domin har yau bata manta da gamonsu na farko ba. Kasa jurewa ya yi, muryar wa yake ji kamar ta Annarsa? Dama tana cikin gidan nan ko zuwa ta yi, kuma me ya hana ya ganta in har tana cikin gidan? Gunguro kekensa ya gami da ratsowa cikin jama'ar da suke a living room ɗin, shi kanshi sai da ya girgiza, ƙirjinsa ya buga, jikin shi ya fara rawa, amma duk da hakan sai da ya buɗe bakin shi ya kira sunanta, "Anna, ke ce a gabana ko ko gizo kike min kamar yadda kika saba?" Cikin yanayi mai kama da na hauka haka ta waigo da sauri tana mai ɗora idanuwanta a kansa. Sai dai me, cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya yi sanyi kuma ya fara rawa, kafin ka ce me tuni ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba ce? A ce rai uku kwance a gabanmu duk ba su da lafiya kuma a sanadin dalili guda ɗaya. Kin ga Zinat, maza kira Royal Hospital ki sanar musu da muna buƙatar ɗauki yanzun da gaggawa. Da to ta amsa mata cikin hanzari ta nufi landline ɗin gidan ta isar da saƙon da aka bata. Kusan hankalin kowa da ke living room ɗin a tashe yake, kar ma Mahanur da Irfan. Ita gani take a dalilinta ne komai ya faru, shi kuma gani yake shi ne sanadin faruwar komi da komi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ambulance sun zo suka kwashe su zuwa Royal Hospital. Gaba ɗaya har da Jadda Karima da ta farka yanzu sakamakon hayaniyar da suke. Cikin ikon Allah Nahid ya fara farkawa kuma ya tashi da ɗan sauƙin yanayin halin da yake a ciki. Haka Jadda Karima ma ta farka sosai, doctor suka tsaya kan Anna Nabila. Daga ƙarshe suka dakatar da mata allurar da ke sa ta barci, suna ganin hakan zai iya taimakawa ta dawo cikin hayyacinta da tunaninta a yanzu. Kuma cikin ikon Allah Anna Nabila bata sake yunƙurin shaƙe kowa ba. Lafiya lau ake mu'amalar rayuwa da ita. Ma damar Mahanur na kusa da ita, za ta ci ta sha kamar kowa, za a zauna da ita a living room ana hira. Amma ba za ta ce da kowa komai ba, in ka ji ta yi magana to Mahanur ba ta kusa da ita, ko tana buƙatar wani abun ne. Haka shi ma Irfan duk inda Anna Nabila take yana nan biye da ita, ji yake ina ma a ce yana da lafiya. Da shi ne zai ci gaba da ɗaukar nauyin duk wasu wahalhalu da ɗawainiyarta kamar yadda ta yi mishi a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.